Wato matsala ce babba yayin da yaro ƙarami yake tasowa kuma tunaninsa ya ginu akan cewa fushi da zagi da duka da ihu da hayaniya wato shi kaɗai ne yake warware matsaloli. Kuma tunaninsa ya ginu akan haka sanadiyar shi ma irin yadda ake mu'amalantarsa. Don haka 'yan uwa masu tarbiyya, iyaye, kar ku zama kamar wasu dodanni a zukatan yara. Wato gyara wa mutum abu ta hanyar nuna soyayya da ja a jika da ƙoƙarin fahimtarwa mai kyau shi ya fi kawo natija mai kyau bisa ga bin tsari na yawan duka da zagi da wato ɗaga murya. Wato kar ka yi producing animals a gidanka kuma ka zo kana complaining a kansu. Ma'ana kada yanayin yanda kake mu'amalantar 'ya'yanka da wato kaushi ya sa su ma su tashi da zuciya mai kaushi, ba tausayi, ba imani, kuma a zo a wayi gari reshe ya juye da mujiya, kai ma wannan abin nasu ya zo ya gagare ka, ya fi ƙarfinka, ka zo kana complain, alhali kai ne tushen wannan matsalar. Wata rana Alhassan bin Ali, wato jikan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana zaune gaban Manzon Allah, sai ya ɗauki dabino ya sa a baki. Manzon Allah kawai sai ya ankara, sai ya ce mishi: "Khakh khakh", ma'ana tofar tofar, "amma ta'rifu anna la na'kulu sadaqa, baka san cewa mu ba ma cin sadaka ba?" Nan take Manzon Allah nuna mishi wannan kuskuren, bai bar shi ya ce a yaro ne a kaza kaza, la, nan take nuna masa. Kenan ba wai muna cewa in yaro ya abu kar a nuna mishi ba ne. A nuna wa yaro abu, wannan shine abin da ma ake so, shine abin da ya kamata. Ana tanƙwasa reshe ne tun yana ɗanye, in ya bushe kaga sai dai ya ɓalle. Mun gane ko? Amma abin da nake ƙoƙarin cewa shine kada mu ɗauka cewa ko da yaushe wai sai ka yi duka ko ka yi zagi ko sai ka yi harara kafin za ka iya tarbiyyantar da yaro ko kuma ka sa shi abin da ya kamata. Domin yayin da ya zamana kai haka kake taka tarbiyyar, to su ma fa kana producing ɗinsu ne a hankali, za su taso su yi wanda ya fi naka. Yana daga cikin mummunan abu mafi muni da mutane ke faɗi shine idan yaro ya yi abu, idan aka so a tarbiyyantar da shi, a nuna mishi abin da ya kamata, sai a ce rabu da shi, wai yaro ne. To idan ba a tarbiyyantar da shi yana yaro ba, in ya girma da ya za ka tarbiyyantar da shi? Lokacin yana ga shi ma ya girma, yana da istiqlaliya, yana da independency, yana ganin cewa shi ma yana da wani tunani nashi na ƙashin kansa. Al-ilmu fi sigari kan naqashi fil hajar, haka ake faɗi. Wato shi ilimi ga yaro ƙanƙani kamar kai zane ne a jikin dutse, kaga baya iya gogewa. To haka duk abin da ka koya wa yaro yana ƙarami, haka yake zama a zuciyarsa ya tabbata tare da shi. Don haka kada mu yi ƙasa a gwiwa wajen tarbiyyantar da yaranmu a ko da yaushe. Duk lokacin da suka yi abin da bai kamata ba, mu yi ƙoƙarin nuna musu abin da ya kamata. Duk lokacin da muka ga wani abu wanda ya kamata mu nuna musu, kar mu yi ƙasa a gwiwa mu nuna musu. Amma me? Ba tare da duka ba, ba tare da zagi ba, ba tare da fushi ba ko ɓacin rai. Domin yayin da kake yi musu gyara ta hanyar zagi da faɗa da duka da fushi, to kana nuna musu cewa ba a iya canja mummunan abu sai ta wannan hanyar. Don haka su ma nan gaba haka za su yi wa ƙannensu, haka za su yi wa 'ya'yan wasu, haka za su yi wa wato al'umma in sun zama shugabanni, sannan kuma haka za su yi wa 'ya'yan da suka haifa. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.